الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 24 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 25 ga watan 4, miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan sura mai albarka, wato Suratul Rum, wanda muka fara karantawa jiya. Na'am, ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
Jiya dai Allah tabaraka wa ta'ala cikin ayoyin da muka karanta an yi mana bayani akan yadda ya kamata mutane su zama. Aka bayyana mana cewa Allah tabaraka wa ta'ala kuma yana taimakon wanda ya ga dama, sannan bayan haka nan kuma yana kyala wanda ya ga dama, kuma yana aikata abin da ya ga dama. Shi mabuwayi ne kuma mai hikima ne, sannan mabuwayi ne mai jin kai. An yi bayyana cewa muminai za su yi murna a nan duniya kuma za su yi murna a lahira, domin za a ba su nasara ta ban mamaki wanda za su samu riba a nan duniya, su samu riba a lahira. Waɗanda suke kafirai kuma za a ba su nan ɗan gutsure su riƙa ganin suna murna don jin daɗi, ashe ba jin daɗi ba ne. Ranar da suka ga wahala kuma su manta da ma sun taɓa jin daɗi. A tambaye su har a wani wuri Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce awwalu ghamsa fin nar. Idan aka ɗauki wanda ya fi kowa jin daɗi, ya fi kowa facaka a duniyan nan, aka tsoma shi a wuta so ɗaya, sannan aka tambaye shi aka ce ka taɓa jin daɗi, zai ce wallahi tun da yake bai taɓa jin daɗi ba, bai san menene jin daɗi ba kwata-kwata. Wannan ke nuna kada mutum ya ba da ƙarfi a wannan wurin, wato har ya mantar da shi game da can wurin. Muka kawo wani baiti a ƙarshe wanda ya kamata a ce mu riƙe baitin nan mu sa shi tunani. Ya ce yana daga cikin musiba, wa minal baliyati an tara laka sahiban fi suratin rajuli sami'il mubsiri fatinin bi kulli musibatin fi malihi wa idha yusabu bi dinihi lam yash'uri. Ya ce yana daga cikin masifa babba a ce kana da aboki gashi kaman mutum, yana gani yana ji, ga kana ganin yana da tunani, Amma yana da ƙwaƙwalwa ne kawai a duk wata masifa da ta taɓa dukiyar shi. Idan ya ga an taɓa mai kuɗi ko an taɓa mai wani abu, zai zama yana kaffa kaffa da kuɗi da dukiyar shi, kada a taɓa mai ko kwabo, kada ya ciwo. Amma sai a zo a taɓa shi a addini ko bai ma sani ba, yana rugurguza addinin shi da kanshi, yana lalatawa, amma bai ganewa. Wannan musiba ce, muntahal musiba, saboda duniya kawai ya zama munhamik game da duniya. Sai Allah ya ƙara jawo hankalinmu nan wurin, mu tsaya mu kalli abubuwa na ayoyi waɗanda za su taimake mu mu yi tunani game da Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ce awalam yatafakkaru, shin mutane ba sa tunani ne fi anfusihim, game da kawunansu, su ga yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta su da abubuwan da aka yi a jikin mutum kanshi ya kalla. Ka kalli yatsunka, ka ɗauko na hagu da na dama ka haɗa wuri ɗaya ka daidaita, ka ɗauki na ƙafa ka haɗa wuri ɗaya ka daidaita, ka kalli kunnuwanka, da za ka ɗauko wani measurement ka gwada, duk irin su ɗaya, girman su ɗaya. In ka ga ɗaya fi ɗaya, wata larura ce ta samu ɗaya, amma aslan irin su ɗaya. Idanunka, faɗin idanunsu, hancinka, ramin nan guda biyu, in ka auna duk faɗin su iri ɗaya. Duk aka yi haka saboda tsari na hikima, don a yi ma hikima. Inda kuma ake so ya fi wani za a yi wani kuma ya ɗara wani, inda ake so wani ya ɗara wani kuma za a yi wani ya ɗara wani ya halitta. Saboda haka wannan wata hikima ce ta Allah, kuma kowane abu aka sa shi fi makanihin la'iq, a wurin da ya dace da shi. Ranar sai da muka ba da misali, da an yi ma mutum kunnuwa a tsakiyar kai, in aka yi ruwa malam sai ya cika da ruwa. To in ya cika da ruwa ya za a yi? Saboda haka duka waɗannan abubuwan hikima ne. Ga kafafu, ɗaya ba tafi ɗaya tsawo ba. Yanzu da an samu illa, in mutum ya kare bai koma daidai ba, kafan nan in ɗaya tafi ɗaya tsawo, daga nan an samu illa, dole sai ya yi ɗange shi, dole sai ya yi tafiya, tafiya ta lalace, daga nan ba daɗi, sai dai haƙuri kawai. Amma an tsara su asalan, ga su na yadda aka tsara su. Sannan kuma ga abubuwan kayan amfani, kalli haƙoranka, so nawa ne mutum komin shekarunka, so nawa ka taɓa kai haƙoranka washi cewa sun dakushe, yanzu ba sa kama loma, in ka zo gatsan loma ba sa gatsa, ka ce sai an wasa. Amma ƙarfe kuwa a yau da gobe a amfani da shi, gobe sai an kai shi an wasa, in baka ba ba kaifi, bai yanka abu. Ga wuƙa nan muna gani, ga kafafunka, so nawa ka kai kafarka alignment, aka yi ma alignment cewa wani wurin ta cinye, wani wurin ta tusguɗe gefe. Mota in ka saya da sababbin tayoyi, kai ta hawa, zuwa wani lokaci sai an kai alignment tayoyin ma, wata rana sai an zubar an sake. Shi kan shi takalmin da kake sa, guda nawa kai ta sa suka lalace kayar, amma ita kabar da ke sa su bata lalace ba. Kuma za a yo shi da ƙarfi, in ka ji shi sadda ya zo sabo, wani ma har sai ya sau nashi na ƙasashen waje. To amma in ka zo ka sa yau, ka sa gobe, ka sa wata rana, za ga takalmin na ya lalace. Kafar da kake sawa cikin ita kuma tana nan lafiya lau. Ya aka ita bata cinye ba sai an mata alignment? Wa fi anfusikum. Sannan ka auna yanzu inda a ce ido da kallo da magana da ɗanɗano da komi, in za ka yi sai ka sai katin magana. In za ka yi magana ka sai kati, in za ka shiga bayi ka sai kati, in za ka yi kallo ka sai kati, in za ka yi saurare ka sai katin, katin saurare, katin kallo, katin nawa za ka biya? In za ka shiga bayi, in kana gudawa da ka shiga kai zu, kati ɗaya ya ƙare, ka zo ka ƙara sayan wani katin, da nawa za a biya? Ka sai naka. Iska da ake shaƙe nawa ne inda ana biya shekara a shekara, iskan nawa za ka sha? Ranar da muka yi lissafi na in a shekara ne mutum zai sai iska da zai amfani da shi, mutum ɗaya zai sha iska wajen miliyan 45 kai kaɗai. To aikin da kake in dai aikin Najeriya ne, sai ka shekara 30. Yanzu dai wanda suke aiki a Civil Service Commission, ka gama shekara 35 ɗin nan, duka kuɗinka bai kai miliyan 35 ba. Har ka gama aikin baka samu miliyan 35 ba. To da ina za ka samu kuɗin sayan iska kawai a shekarun da kai ka gama aikin gaba ɗaya? A yayin da kuma sun sani da gaske suke mugaye ne a zalumai, domin ɗan majalisa da shi sanata da suka je, wani bai kai wani karatu ba, ai wani yana Civil Service Commission ɗin, ai ya fi wancan ɗin yin karatun boko, ya fi shi shan wahala ma wajen aikin. Ko wannan ya je kawai wani ya dariya ya bacci ma a wurin, amma kuma shi albashin shi na wata ɗaya kuma ya fi kai albashinka da zaka a Civil Service Commission shekara 35, shi kuma a wata ɗaya sai an sha albashinka. Wannan ba zalunci ba ne? To saboda haka wannan inda shi zaka tsaya ka auna ka ce wannan aikin ko wannan abin shi zai ɗauke ma hankali baka nemi lahira ba, wallahi za ka yi taltal batete ne. A nan babu, a can nan murus, can kurmus. Inda wannan aikin ne, wannan aikin banza ne, ba shi amfanin shi kawai babu, ya fi babu, amma ba ka bai da amfani. Shekara 35 za ka yi ka gama, kana daga dai 8 ɗin da aka ɗauke ka har ka kai inda za ka kai, wannan shekara 35 ka gama, to ba za ka samu albashin wata na sanata na wata 2 ba, har ka gama aikin baka samu ba. To me amfanin shi? Da me za ka yi, me za ka yi?
Sannan kuma su zo su ce za su yi fighting corruption. Corruption zai dawo ya kashe mutane dai. A ina za a yi shi? Wannan gaskiya ce haka? Zalunci ne wannan, babban zalunci. Komin makarantarka kuma. To shi da me ya samu wannan cancanta? Saboda haka kada mutum ya tsaya yana kallon irin waɗannan abubuwan, ka ɗauke su a matsayin daruriyat na rayuwa, za ka rayu, amma kada ka yadda wannan abun ya raba ka da Allah. In ko ba haka nan ba, ka yi asara biyu. Wallahi mutum zai asara biyu. Nan ɗin baka ji daɗi ba, ka ci wahala, ka gama, ka je can kuma a sa ka wuta. To me amfanin rayuwa dan in mutum ya je ya shiga wuta? Duk zaman da mutum ya a duniyan nan, in aka ce ma ko shi ne sarkin duniya gaba ɗaya, wallahi idan ya je lahira aka sa shi wuta, rayuwa ba ta mai amfani komai ba. Zuwan shi duniya ya zo a banza, ya koma a wofi. Allah ka tsare mu. Haka mutum ya tsaya ya kalli kanshi, ya kalli waɗannan ni'imomin da aka yi mai, ya tsaya kawai maganin su kawai kai bauta Allah. Amma in ba haka ba, da za a bar ma mutum ni'ima ɗaya a ce ya biya, ba zai iya biya ba. To maganin su kuwa yanzu ka yi godiya. An ce idan ka ɗauki waɗannan, hasali a ce kai salloli biyar a kan lokacinsu ka yi, to kai kayi wafa, kai mai cika alkawari ne tsakaninka da Allah kenan. Saboda haka da ibada ne ake gode ma waɗannan. Sannan duk abin da za ka yi amfani da shi na waɗannan nemomin da aka lissafo, ka sa a ranka kana so ne ya taimake ka dan bin Allah, to ka biya ni'iman, ka biya ni'iman kenan da wannan manufan da abun nan ba. In kau ba haka ba, mutumin da zai ci abinci ko ya sha kawai ya zaman sa haka nan ba da tunanin manufan ya bauta Allah, in an je lahira sai an mai biliya biya. To da me zai biya? Saboda haka wannan shine mutane su ai tunani fi anfusihim. Ma khalaqa Allahu samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma. Ji Allah tabaraka wa ta'ala bai halicci sammai da ƙasa ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, illa bil haqqi, sai da gaskiya. Kayan shi ne kuma akwai dalili, ba haka nan ba ne a banza. Wa ajalin musamman, sannan kuma akwai wani lokaci wanda yake ƙarshe za su kai ƙarshe. Akwai lokacin da za a gama su kai ƙarshe, wanda yake mutum in an kai ƙarshen nan shikenan komai ya lalace. Don haka mutum ya nemi ayyuka da zai aikata waɗanda za su amfane shi, su yi mai fa'ida bayan an kai ƙarshen nan, shi ya zama yana da wani abu. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi abubuwa kowane da tsari. Wa inna kathiran minan nas, sai dai da yawa daga cikin mutane, bi liqa'i rabbihim kafirun. Ai da yawa daga lakafirun ko da yawa daga cikin mutane, ai wa inna kathiran minan nas lakafirun, da yawa daga cikin mutane lalle hakika kafirai ne, bi liqa'i rabbihim, game da haɗuwa da ubangijinsu tabaraka wa ta'ala, ba su yadda za a mutu a tada ta su haɗu da Allah ba. Na sha gaya maku maganar nan, wasu suna ganin kamar duk wanda ya yadda zai mutu kuma za a tada shi ya haɗu da Allah tabaraka wa ta'ala, wallahi zai yi aiki, sai ya yi ƙoƙari ya yi wani abin da in an tada shi nan zai samu. A ce za a tada mutum tsirara, haihuwan mamansa, huntu, huffatan, uratan, hurlan, za a buhman ma wani wurin har sai da ƙara da buhman, za a tada mutum ba takalmi, ba kaya, babu shayi, kai ba ma abin da mutum zai riƙe a hannu, ko leda ce mutum ya ce ya riko wai wanda zai sha ruwa ko gora ya riƙe, kaka za a tada mutum. Wanda ya san za a tada shi haka da gaske je nan wurin ba komi, sannan ka ce mai ga abin da za ka yi na guzuri wanda in ka je can ɗin sai a ɗauko a baka, kuma mutum ba zai yi ba in ya yarda da wannan da gaske ne. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa. Ka duba da aka ce fa amma man khafa maqama rabbih, wanda ya ji tsoron za a yi wancan tsayuwan, za a tsaya gaban ubangiji, wa naha an-nafsa anil hawa, ya hana ran shi abin da take so, kaga zai yayi abu kenan. Fa innal jannata hiya al-ma'wa. Kace to wannan aljanna ce makomansa. Kaga sharadin khafa maqama rabbih. An gaya mana nan ranar kiyama idan an je, abun da za a fara sanarwa in an tara mutane a ce al yawma ada'ul ansaba wa arfa'u nasabi. Yau rana ce da za a aje duk wata dangantaka, duk wani dangantaka tsakaninka da wane, kai dan wane ne ko dan wane ne ko dan wance ce ko ke wace ce, a fara aje wannan tukunna, sannan a lalota. Kowa ya aje wani matsayi da ya zo da shi, kowa ya aje wani mukami, kowa ya aje dangantaka shi tare da wani. Sannan sai a ƙara sawa, ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku jama'an aljanu da mutane, in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu. Duk wanda yake ganin yau zai iya samu hanyar guduwa ya gudu, gashi tsirara ba komi. To wanda yake ganin akwai hanyar da zai gudu, zai falle ya tsere je wani wuri, to ku ruga kawai. Wanda da yake ganin akwai inda zai bi ya tsere, to ya ruga. Dan ma kada ma mutum ya gwada, aka ce la tanfuzuna illa bisultan.
Ba wanda zai iya tsallake nan wurin yau sai yana da wata hujja daga Allah, sai yana da wani abin da ya dogara da shi ya taka. To saboda haka tunda an gama, an sanar, an kewaye mutane, ga mala'iku sun sauka, ga komi. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan, waji'a yawma idhin bi jahannam, yawma idhin yatadhakkaru al insanu wa anna lahu dhikra, yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati, fa yawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad. A wannan lokacin bayan an gama, mutum ya yanke, ya san ba yadda za a yi. Daga nan a ce to shikenan, yanzu saura aiki. Waja'a rabbuka, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zo filin kiyama, fi zuwan da ya dace da shi, wal malak, da sauran mala'iku, saffan saffan, sahu sahu, gaba ɗaya kewaye kowa. Waji'a yawma idhin bi jahannam, sannan a zo da wuta kuma, a ce ita ma wuta a taho da ita. Ai saboda fili ne na yau, fili ne na yau, kowa sai ya gane bai da wayo. Ai ba a ce a zo da aljanna ba, dan ba filin rahama ba ne wurin. Amma sai aka ce waji'a yawma idhin bi jahannam, za a zo da wuta ga ta nan. Yawma idhin yatadhakkaru al-insan, a lokacin ne mutum zai tuno abin da duk ake faɗin nan, mutum zai tuno tsab. Wa anna lahu dhikra, tunani bai da amfani lokacin, ba amfani. Me amfanin tunawar ka bayan abu ya lalace? Saboda haka wa anna lahu yaqulu ya laitani, mutum ya ce kai tona, kai tona, da na samu na yi abun nan. Ya laitani qaddamtu li hayati, ina ma da na gabatar da wani abu saboda rayuwata. Yanzu ne za a gane amfanin da an yi rayuwa za ta. Saboda haka abin nan ne, Allah ka tsare mu. Don haka kowa ya tunanin waɗannan abubuwa, mutum ya tunani ayoyin nan ana ta karanta su ne ba haka nan a banza ba ne. Allah tabaraka wa ta'ala bai ban mana Qur'anin nan ba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da wannan alkur'ani kuma mu za mu tsare shi. Tsaron nan shine duniya ta je ta dawo, duk inda za ta je ta dawo yana nan. Kuma yadda sahabban manzon Allah, yadda Sayyidina Abubakar ya kalli Qur'anin nan ya ga surorin nan, mu ma haka muke ganin su tangaram, sai dai fahimtar su ne kuma da bambanci da kuma aiki. Amma ba wanda zai kafa hujja gaban Allah ya ce abin da ya sa ya ƙi shi bai ga Qur'anin da waɗancan suka gani ba ne, ya ce shi bai san Qur'anin nan kwata-kwata yadda waɗancan suka gani mu ba a kawo mana ba, to an tsare shi. Inda akwai wani abu da zai sa an ɗauke shi ko ya ɓace, ba sai mutum ya ce ya kafa hujja ba, ya ce ai mu ba mu gan shi ba ne, kafin mu zo an ɗauke shi ya ɓace. To yana nan kuma salihun li kulli zamanin wa makan, ya dace da kowane zamani, ya dace da kowane wuri. Saboda haka wanda ya riƙe shi shine nashi, wanda ya bari kuma zai sha mamaki. Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Awalam yasiru fil ardi, shin wai mutane ba su tafi a cikin ƙasa ba ne, ba su shiga ƙasa ba ne su gani? Fa yanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, su je su ga yadda ƙarshen al'amarin wanda suka wuce gabanin suka wuce. Ka bi tafi ka shiga duniya, kuma ma ko baka shiga ba, karanta Qur'anin, ka karanta surorin, ka bi su tiryan tiryan, ka ga yadda aka yi aka buga da wasu, kuma yadda duniya ta gama da su. Abun nan saboda haka kanu ashadda minhum quwwatan, sun fi ƙarfi. Waɗancan na da suna da ƙarfi. Ku kalli Samud, ku kalli Adawa, ku kalli yadda suke da ƙarfi, wanda gine-ginen da suke ma ba ma iya yin irin su yanzu. An yi su masu ƙarfi. Sannan wa atharul arda, aka ba su iko suka juya ƙasa yadda suke so, suka yi noma, suka yi shuke-shuke, suka fitar da abubuwa, suka raya ƙasa, suka yi aikace-aikacen da suke so a ciki. Sannan bayan haka nan wa amaruha, suka raya ta da gine-gine, manya-manyan gine-gine, ɗingima-ɗingima. Akthara mimma amaruha, mafi yawan abin da waɗannan suka yi, su suka yi fiye da waɗancan. Sun raya ƙasa, sun yi abubuwa fiye da yadda waɗannan mushrikan na yau su suke mayi, su waɗancan sun mafi su. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, haka nan manzanninsu suka zo masu da hujjoji, kuma aka ba su hujjoji, aka kawo mu'ujizoji da mu'jiza daban-daban ta ban mamaki wanda za ta nuna gaskiyar manzannin nan. Kuma kana Allahu liyazlimahum, amma suka kibi, aka halaka su har sai da wahala ta zo. Allah bai kasance zai zalunce su ba, Allah bai masu wani abu da hankin ba su suka girbo shi ba. Walakin kanu anfusahum yazlimun, kawunan su suke zalunta, su suka cuci kansu. Thumma kana aqibata alladhina asa'u su'a, sannan kuma ya kasance daga baya sakamakon waɗanda suka munana ba abin da za su gani sai munanawa. Da aka ce jaza'ul ihsan, aka ce illa al-ihsan, wannan abin nan ba husna, wanda suka yi imani suka yi kyautata lahumul husna, za su samu mai kyau aljanna kenan. To wanda ya munana shi ma aka ce ga hanya, ga abin da za a yi yaki, to ba abin da zai samu sai mummuna. An kadzabu bi ayatillah, Saboda sun ƙaryata ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala. Dan haka aljaza'u min jinsil amal, abinda suka yi shi za su gani. Wa kanu bi ayatina wa kanu biha yastahzi'un, suka kasance suna izgili da ayoyi. Duk abin da aka gaya masu game da ayoyi sai su mai da shi abin wasa. Waɗannan su ne ayoyi kamar yadda ya karanta. Sharhul kalimat, sharhin kalmomi wanda za su iya tare mu wajen fahimtar cikakken ma'anan ayoyin. Fi anfusihim, ai kaifa khuliqu, mutane ya kamata su yi tunanin yadda aka halitta su, wa lam yakunu shay'a, da can su ba komai ba ne. Hal ata 'alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, ai ya zo ma mutum labari ya sani cewa da can shi ba kowa ba ne. Lam yakun shay'an madhkura, inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira, inna hadaynahu as-sabil wa imma shakiran wa imma kafura, inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. To wannan shine mutum ya ji ai lokaci ya zo ma mutum da can shi ba kowa ba ne, an halitta shi daga digon mani, aka zo aka sanya shi sami'an basiran, aka sa shi ya zama mai ji mai gani, sannan aka shiryar da shi hanya. Inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafuran, ko ya gode ya bi hanyar nan ta kirki ko ya tawaye. Amma fa aji inna a'tadna lil kafiri, an yi tanadi ga kafirai salasila, wata irin sarƙoƙi na wuta, wa sa'iran, da wata wuta mai tsananin zafi. Ya sai salasila, munanan chains da za a ɗaɗɗaura mutane, wanda sarƙan nan da za ta faɗo doron ƙasa yanzu da ta ƙona duniya gaba ɗaya. Zira'i 70 fa. An gaya mana can wurin mutum zai tashi, an zo an ba da littafi, an ba mutanen kirki littafinsu na hannun dama, sun ansa ga daraja. Wannan kuma yana yawo yana cewa ya laitani lam uta kitabiya, shi ba a bashi littafinsa ba, wa lam adri hisabiya, ya laitaha kanatil qadiya, ma aghna anni maliya, halaka anni sultaniya. Yana faɗin wannan maganganun yanzu ne yake nadama, shi ba bashi littafin shi ba, shi gashi gashi gashi. Sai ya ji an ce khuzuhu faghulluhu, ku kama shi ku daddaure shi, thumma aljahima salluhu, sannan cikin wutan nan mai tsananin zafi ku kona shi, summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an faslukuhu, sannan cikin chain sarƙoƙi zira'i 70 ku daddaure shi da wannan. Aka ce wannan sarƙan da a ce guda ɗaya za ta cire ta faɗo duniya, sai ta shanya ruwan duniya, sai ta ƙona duniya gaba ɗaya, zira'i so 70. Chains, sarƙa in ta ɓalle ta faɗo doron duniya sai ta soyar da ruwan da ke cikin duniyar nan, ƙasa ba za ta ƙara fitar da ciyawa ba. To kuma yau ita ce za a ɗaure mutum kuma zira'i 70. Saboda haka mu kiyayi Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana magana wani wuri ya ce ya ibadi fattaqun, wani wuri ya ce fahdharun, ku kiyaye ni, ku ji tsoro na. Dan in aka shiga hannu wallahi abun nan ka ku ga mun an yi shiru ana ƙyale, muna ganin kamar an wallahi shirun nan ba shi ke nuna an ƙyale ba, na samu sakamako. To haka kafin wannan lokacin ne ya kamata kowa ya dage ya abin da ya cancanta. Wannan shine abun nan ɗinsu. Don haka za a yi ay khuliqu wa lam yakunu shay'an thumma kayfa asbahu rijalan. Mutane ya kamata su yi tunanin lokacin da suke jarirai yan ƙanana, da lokacin mutum ba komi ba. Thumma kaifa asbahu rijalan, ana nan mutum har ya taso ya zama magidanci, ya zama mai hankali, mai tunani, yana ganin abubuwa, yana yin harkokin rayuwarsa. Illa bil haqq, ay lam yakun yakhluqu Allahu samawati wal ardi wama bainahuma illa bil haqqi alladhi huwa al adl. Allah tabaraka wa ta'ala bai kasance zai halicci sammai da ƙasa ba da abin da ke cikin su sai da gaskiya wadda take ta adalci, babu kayan wani, da haƙƙi kuma da dalili. Wa ajalin musamma, ay ajalin musamma wa huwa nihayatu hadhihi al-haya, shine ƙarshen wannan rayuwa. Litakuna al-hayatu thaniya hayatul jaza'il adil, saboda rayuwa ta biyu ta kasance ita ce rayuwa wadda za a yi ta sakamako kuma na adalci. Wannan rayuwa za ta kai ƙarshe duk yadda za a yi, mahma talal lai, duk yadda dare yayi tsawo, fala budda min tulu'il fajr, ba makawa wata rana gari zai waye. Wa mahma tala al-umru fala budda min dukhulil qabri, duk yadda shekaru suka yi tsawo wata rana sai an shiga kabari. Saboda haka kafin wannan lokacin mutum ya kamata ya ga me zai yi. Ya man bi dunyahu ishtagal wa gharrahu tulul amal fal maut ya'ti fuja'atan wal qabru sunduqul amal. Ya kai wanda ka rudu da wannan gurin na wannan duniyan, Abun nan ba ne, ka sani kabari shine akwatin aiki. Mutuwa tana zowa ne fuja'atan, lokacin da mutum baya tsammani. Ku diba dai yanzu wannan da aka ce matar shi ta mutu yanzu, ai muna tare da shi nan hadda tahajjud ɗin nan muna tare da shi, amma bai san labarin haka ba, bai san haka ba. Amma yanzu gashi nan yamma ta yi, an gama. Ɗazu da asuban nan muna tare da shi, da shi muka yi tahajjud nan, gab da za a yi sahur yaban nan wani. To amma kun gani gashi nan yanzu, yanzu an san da wannan labarin. To inda mutum shine fa, za kowa ya san yadda zai, kowa ya tanaji kafin irin waɗannan abubuwan su samu mutum. To haka muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya jiƙa wanda suka riga mu, kuma Allah kyautata mu. Amma dai mutum yayi shirin da zai yi, ya tanaji abin da zai tanada. Nan ran nan muka yi magana na abu wannan Abu Darda, zuwa aka yi aikin Makka, aka zo an yi taron nan, ya tashi ya ce, "Jama'a, ku saurari nasiha daga ɗan uwanku wanda zai gaya muku gaskiya. Ku saurari magana daga ɗan uwa wanda zai gaya muku gaskiya, bai son komi wurinku, amma zai gaya muku gaskiya." Ya ce, "Yanzu nan cikinku duk wanda ya tasan ma zai wata tafiya babba, yakan tanaji guzuri ko ba zai tanaji guzuri ba?" Mutane suka amsa suka ce kowa in zai doguwar tafiya yakan tanaji guzuri. Ya ce, "To wallahi tafiya na gabanmu wadda take da nisa kuma ba a dawowa, ita ce tafiya lahira. Da haka kowa ya ma wannan tafiyan shirin guzuri, ka nemi guzuri iya abin da za ka iya ɗauka na guzuri, to ka tanaje shi. In ko ba haka ba, mutum zai sha mamaki lokacin da kuma mamakin ma ba zai amfani ba. Wa ajalin musamma, ai wa nihaya, ai wannan wa huwa nihayatu hadhihi alhaya, litakuna alhayatu thaniya, saboda aje a ga rayuwa ta biyu, ita ce hayatul jaza al adil. Bi liqa'i rabbihim lakafirun, game da haɗuwa da Ubangiji ba su yadda ba, ai bil ba'thi, ba su yadda ba da za a ce za a mutu a tashi. Wal wuqufu bayna yaday Allah, kuma ba su yadda za a tsaya gaban Allah ba. Ai duk wanda ya yarda har a zuciyar shi cewa lallai ya san zai mutu kuma za a tada shi, sannan za a tsaya a gaban Allah a ce da me ka zo, wanda wannan wasu ke kuka suna cewa safarun dawilun wa zadi la yuballighuni. Su fa sun yi guzurin, amma da suka hangi nisan tafiyan suka fashe da kuka, suka ce tafiyar doguwa ce kuma guzurin ma ba zai isa ba, mun yi guzurin amma ba zai isa ba. Wanda ya ƙin komi fa. Saboda haka su sun gane lalle za a tsaya. Bil ba'thi wal wuqufu bayna yaday Allah, kuma mutum ya san za a tsaya gaban Allah, liyas'alahum wa yuhasibahum wa yajziyahum, saboda ya tambayi kowa, ya mai hisabi, sannan ya saka masa. In kowa ya san wannan, to kuwa zaka ga takun da kowa zai yi ya bambanta. Wa atharul arda, waɗannan mutane sun jujjuya ƙasa, ai qallabuha lil harthi, sun juya ƙasa wajen noma, wal gharsi, da dashe-dashe, wal insha, da yin abubuwa dai sababbu, ai wannan, ai wannan, wat ta'mir, da raya ƙasa, ai mata wannan hanya, ai hanyoyi, ai wuraren kaza, ai wuraren kaza. Wa amaruha, sannan kuma suka raya, amarul arda imaratan akthar mimma amaraha haula'il mushrikun. Su waɗancan sun raya ƙasa, sun yi mata wani irin aiki da wani irin gyara wanda 'yan yanzu ɗin in suka je suka ga irin wancan sai sun riƙa zagaya suna kallo, suna mamaki, suna ɗaukar hoto. A wancan zamanin waɗannan suka yi haka, saboda sun yi gine-ginen da a wannan zamanin ma ba a kamo su ba yanzu. Ku duba yanzu a ce maka wannan sun gini da dutse suka yi ta ɗibar dutse, amma idan ka ɗauki wannan plum na gini ka je ka sa kawai sai ka ga yayi square. A lokacin kuma ba wannan abun. Yanzu ko kana iya ma ka sa mai ginin yayi ma ginin yayi bai yi shi daidai ba, kai in ka zo ka sa abin ka ga wani wuri ya karkace, kuma ku yi ta gardama da shi. Sai in ka buɗe ido sosai sannan ya ce zai balle gyara, amma in baka bai ce haka yafi kyau a bashi haka ya ce. Su can sun yi yayi daidai kuma ba wannan na'urorin a wancan lokacin, kuma da duwatsu. Ga wuraren zama, ga wuraren kaza, duk cikin dutse sun kwakwala dutse sun yi gine-gine. Yanzu kana zuwa yanzu kaga inda aka dan kwatanta, yanzu ka je ka shiga cikin Saudiya, kana shiga cikin waɗannan abin da kwakwala dutsen nan, ba sai kai ta kallo ba kawai kai ta mamaki, saboda gashi nan yanzu sun kwakwala dutse. To tuntuni waɗancan sun kwakwala dutsen, yanzu na zamani da aka yi kuma yana ba mu mamaki. To nasu fa su da sannan babu kayan, babu machines, babu machineries waɗanda duk za a yi waɗannan abubuwan da su da hannuwansu suke yi, saboda Allah ya ba su ƙarfi kuma ya ba su basira. Sun yi abubuwa, sun raya ƙasa, sun yi abubuwan da wasu irin na yanzu ba ba za su iya ba. Amma duk da haka suna ina? Kulluhum matu, duk sun mutu gaba ɗaya, an ƙarar da su, ba sa nan da ginin da su gaba ɗaya. Da haka waɗannan ku kalla, waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzanninsu sun zo masu da hujjoji, ay bid dalail wal hujaj wal barahin, sun zo masu da hujjoji da dalilai da hujjoji da komi gashi nan a fili.
Min al-mu'jizati wa ghairiha, na mu'jizoji da wani su, duk an masu bayani komi ga nan. Walakin kanu anfusahum yazlimun, sai suka cuci kansu da aka nuna masu ga abin da za su yi su tsira, ga abin da za ku yi ku ci nasara, suka ƙibi. A bi takdhibihim wa shirkihim wa ma'asihim, suka ƙaryata annabawan, suka yi shirka, suka yi sabo. Fa'aradu anfusahum lil hilaki, su da kansu suka kai kansu cewa wajen halaka. Kamar a ce mutum ga wurin halaka nan, in an zo nan wurin duka za a faɗi a nutse, mutum shi da kanshi ya ɗauki kanshi ya kai wurin, ya ce halaka taho. Allah ka tsare mu. Asa'u su'a, waɗanda suka munana, suka yi mummunan aiki, ay bit takdhibi wa shirki wal ma'asi, suka ƙaryata, suka yi ƙarairayi, suka ƙaryata abin da aka gaya masu, wa shirki, suka yi shirka, wal ma'asi, suka yi sabo. Wa su'a hiya al hala al aswa. Idan aka ce su'a, tunda kun gani, ku dubi yadda ya karanta, har sai da shi kanshi ma wurin ma ba ma daɗi, saboda masifa ce babba a wurin. Ku duba can da yi, thumma kana aqibatal ladhina asa'u su'a, mummunan masifa, wanda suka yi mummuna za su ga abin da yafi wanda suka yi. Mutum yana tunanin yayi ma Allah fito na fito, yayi abin nan, idan mutum ya ga wuta kawai, ku diba nan wanda fa ya kirki muka karanta, da za a kaddara aka ce mutumin da ya kirki tun ranar da aka haifai ya sa goshin shi a ƙasa bai taɓa ɗagawa ba balle ya sabo, to ranar kiyama idan ya ga masifan filin kiyama sai ya fashe da kuka. Kuma nan ya yi shekara 500 ya yi hurhura, ko ina fari, ya rukurkushe, yana wannan bautan bai taɓa tashi ba balle ya saba ma Allah. Wallahi ranar lahira idan ya je ga masifan filin kiyama sai ya fashe da ihu, yana sa ran ba zai tsira ba. Wannan wanda ya kyautata kenan, wanda ya yi daidai, wanda ya yi aiki. To ya wanda shi fito na fito ya ma Allah? Na haka zai je ya ga duk yadda ya yi a nan wurin, to zai ga sakamakon da zai gani na wannan masifan ya fi abin da ya yi kwata ko ba a hadawa. Zai ga mummunan abu. Shine na aka yi maganar su'a, na haka zai ga mummunan asa ai hawa su'a shine hiyal hala al aswa, shine halin da yafi kowane hali muni, shi za a saka masa. An kadzabu bi ayatillah, saboda sun karyata ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala, ay bi takdhibihim ayatillahi alqur'aniyya, sun karyata ayoyin Allah na Qur'ani, duk bayanin da ake masa a Qur'ani ba su ji ba. Wastihza'ihim biha, sannan kuma suka riƙa izgili ma ana gaya masu ce aljanna ta mai rabo ce, kawai su ba za su yi komai ba, su yi zaman su. Duk maganan da aka yi, in ma suka ganka za ka je wurin aikin alkhairi su tare ka su yi ma izgili. Da yawa har yanzu mutane sukan ga mutum in zai tafi masallaci da wurwuri ranar juma'a, ce kai masallaci tun yanzu, kai ne liman, menene zaka je to kai ta yi a masallacin? Su fashe da dariya. Kai ka ce wanda ga wani can wanda zai tafi wurin shirme, shi kan ba wani abin da za su ce mai, amma wanda zai tafi wurin alkhairi sai kaga mutane sun bi shi ne mai izgili. Me zaka je kai ta yi a masallaci tun yanzu? Me kake yi a wurin? Mu muna nan zaman mu. Suna zaman su kuma sannan wani ma ya ce wai wannan ne masallaci za tun yanzu? To je ka ga mu nan gaban ka. Ba izgili ba ne wannan? Ya tashi ne balle ya ce ga nan gaban ka. Su kyalkace da dariya. Za a wannan dariyan sai ta zama kuka. Duk wanda ya bari wata awa ɗaya ta wuce mashi a banza, yana wasan banza, yana izgili, wallahi wannan awan sai ta sa shi kuka kuma ranar lahira. Yadda ya dariyan nan sai ta juya kuka. To haka suke izgili, su riƙa izgili da masu addini, suna izgili da wanda suka gani wurin addini, su yi taimashi ba'a, suna maganganun banza, suna ganin kaman su ne daidai. To ba za a gane wannan ba sai ranar da aka je lahira. Waɗannan su ne ayoyi. Ma'anar ayat, ma'anan waɗannan ayoyi, ma zala siyaqul karim fi da'watil munkirin lil ba'th al akhar ila al iman bihi min tariqi dhikri al adillati al aqliyya allati tahmiluha al ayat al qur'aniyya. Har yanzu jerin magana bai gushe ba, domin wannan maganan da kuke ganin fa muna ta magana kanta, wallahi ita ce qutubu rihal ibada, qutubu riha, ita ce asalin tushen gadon bayan da zai sa mutum ya bauta, ya zama ya yadda zai mutu, ya yadda za a tada shi, ya yadda zai anshi sakamako. Duk mai wannan tunanin to zaka ga yana ƙoƙari, yana yin alkhairi, yana yin abin da aka sa shi. In ya zo kaga baya yi, ba fitowa zai ce bai yadda ba, bai sa wannan abin a rai ba ne cewa ya san zai mutu a tada shi, ya san za a tsare shi a tambaye shi, ya san zai anshi sakamako. In ya san da wannan zai aiki. In kawai bai yadda ba za ka ga yaƙi yin aiki, ba sai ya faɗi da baki ba. To shine ne malam yake cewa har yanzu jerin magana yana so ya tabbatar mana wannan babban ma'anan Na cewa da'awatul munkirina lil ba'th al akhar, a kira waɗanda ba su yadda da za a mutu a tashi ɗin nan ba, a ci gaba da kiransu ana nuna masu ila tariqil imani bihi, akan su imani da wannan abu, su yadda da za a mutu za a tashi. Min tariqi dhikril adillati al aqliyya, ta yadda za a kawo masu hujjoji ma wanda hankalinsu ma na gani a su gane ko a hankalce ma su gane. Allati tahmiluha al-ayatul qur'aniyya, wanda ayoyin qur'ani ke ɗauke da su, ga hujjoji nan na hankali ma wanda mutum zai gane. Wa qawluhu ta'ala, shine Allah ya ce awalam yatafakkaru fi anfusihim, ba za su yi tunani akan su ba, da haka suke, kowa nan da haka yake, da can kaddara ma ka ta kakkamanta, bari a ba da kusa kusa ma bayan an haiho ka, da nan dukkan mu nan kowa yana bin mahaifinsa yana cewa ne baba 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 baba. Kowa nan komin girman shi da ka gani nan ma an haiho shi da akwai baban shi, ko akwai wanda bai da shi lokacin kana ɗan ƙarami. Da can muna yara in muka ga babba sai mu ɗauka kamar shi ma bai da baba, da mu kaɗai ne muke da baba da muke bi muna cewa baba. Yanzu sai mu zo har mu tambaye baba, wai da wai kai ma da kana da baba? Duk yaro kusan yayi ma baban shi wannan tambayan, wai baba, wai kai ma da kana da baba? Saboda shi yanzu girman kai yake, kai ɗin nan yanzu da kai ma haiho, kai ma da an yi zamanin da kake dan ƙarami, yanzu baba da kai ma kana da baba, yanzu nan kai ma kana da baba. In ba a sa'a ba wannan ya sa ka fashe da kuka ma, domin idan ya ce ma wai baba kai ma kana da baba, kai kawai sai ka tuno da sadda baban naka yake nan, sadda kake dan ƙarami kai ma kana bin shi. To yanzu ya tuna ma, wai baba kai ma da kana da baba, ka ce mai baka da shi, sai ka ce ni ma ina da shi. Wani ya ƙara ce yana ina, to ka ce ya ɓace, sai ka ba shi an sannan ka ce ya mutu. Idan yaron ƙarami ne sai ƙara cewa tunda bai san mutuwa ba yaushe zai dawo. Duk sai ya yi ma waɗannan tambayoyin, kuma kai sai ka ba da ansan cewa ba zai dawo ba, ko ka ce zai dawo gobe. Wannan bai isa wa'azi ba. A lokacin da kake bin wani kana ce mai baban nan kana da, yanzu kai ma wasu na bin kana ce ma baba. Akwai lokacin da za ka zo gida yaron ka ɗan ƙarami ya taho ya tarbe ka, sai ka haɗa da shi da ledar da ke hannunka ka ɗauko su, saboda yana ƙarami. Yanzu in ka zo da kayan kafin ka zo sun zo, sai ka buɗe mota kamar masu buɗe kawai ka wuce wakka, duk za su kwaso kayan nan su shigo da shi cikin gida. Wannan kaɗai inna fi dhalika la ibra. Kai ne da ɗan yaron can kana bin wani kana cewa baba, yanzu ga wasu nan na bin ka, wanda kake ɗauka yanzu yana ɗauko kaya. Wata rana ana nan za ka je neman masa aure, ko kuma wakilanka su je neman masa aure, kuma kana nan ana nan a ɗauki lokaci kaɗan shi ma ya haifo. Ta hawan hawa bai zama wa'azi ba. Wannan kaɗai in mutum ya tsaya ya kalla zai tunani. Na taɓa gaya muku nan wasu yara suka ga tsoho da sanda, jikokin shi yana dogarawa, yana dogara sanda yanzu kafa uku ga sanda ga, suka tare shi, suka tare shi, suka sa shi a tsakiya, tun da kakansu ne suna jan shi. Suka ce nawa zaka saida mana da sandan nan? Da ce wannan sandai kuke so a saida maku? Suka ce eh, nawa zaka saida mana mu baka kuɗi mu anshe ta, saboda sun san in sun anshe zai tafiya. Wai nawa zai saida masu su anshe ta? Sai ce ba zan saida muku ba. Ka saida mana ita. Ce ba zan saida muku ba, amma za a kai lokacin da kowa zai samu tashi kyauta, kuma za mu samu kyauta. Ya ce eh, jiya da yau ita ke saro sanda ta raba ma mutane, kuma kuna nan a kwana a tashi, jiya da yau za ta raba ma kowa tashi kyauta, ba sai kun saya ba. Yau da gobe, yau da gobe, a kwana a tashi, ana kwana ana tashi, za ta sawo, za ta kawo maku sandunan ku kuma ta raba ma kowa nashi. Yau da gobe sai ta baku. Ni ma ba sauta ne ba, yau da gobe ne ta bani kyauta, kuma yau da gobe za ta saro ta raba ma kowa nashi wata rana. Ya kuka gani tsohon nan? Sannan aka ce wani mala'ikan mutuwa ke zuwa wurin shi su yi hira, ya zo da sifan mutane ya zauna su yi labari, su yi labari. Allah ya zaɓe su, akwai waɗanda Allah ya zaɓe su, mala'iku na zuwa su yi hira. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu Imran bin Husayn, mala'ika ke zuwa, mala'iku ke zuwa wurin shi suna hira da shi, ya ji daɗi, ya su ɗebe mai kewa sannan su tafi. Saboda yana rashin lafiya sai da ya shekara 30 a kwance yana jiya. To a cikin magabata ma akwai waɗanda bayan Allah ne mala'ika sai ya zo da sifan abin nan ya zauna su yi hira. Wannan yana zuwa wurin wannan aminin nashi ko abokin hirar shi su yi hira, su yi hira da shi sai ya tafi.
Sai wata rana ya gaya masa, ya ce idan lokacin mutuwa ta yayi, kaga dai muna abota, kada lokacin mutuwa yayi ka zo fuja'atan ka ce ka zo ɗaukar raina, kai man ishara in lokaci yayi ka sanar da ni, ka nuna man, ka gaya man cewa lokaci yayi, lokacin tafiya da ni yayi, kafin ka zo ɗauka. Ya ce za a yi ma haka, ai kai muna shiri, za a gaya ma. Ranar nan kawai suka zo ɗaukar rai, aka ce an zo ɗaukar rai. Ya ce ɗaukar rai aka zo, ba haka ba mun yi da kai za ka gaya man ba in lokaci ya ce ai duk na aiko da 'yan saƙo, sai dai kai ne ba gansu ba. Ai ya ce mai ba kai ba ma, wai da kai a ce ba wanda muke ɗaukar ran shi face sai mun aika da 'yan saƙon da za su riƙa gaya mai mun kusa zuwa, mun kusa zuwa, mun kusa zuwa, mun kusa zuwa. Babban matsalan shine mu tura 'yan saƙon, ku kuma ku yi banza da su, ba kwa ganewa. Ya ce kaga dai na farko, ai kai da yaro ne, yanzu ya kake? Da kai yaro ne ɗan ƙarami. Daga radda ko jariri ya fito duniya ya ce kwa, ya kukan farko, an fara sa mai isharan zai koma, domin daga ranar za a fara datsa kwanakin da aka bashi. Ka zo ka girma, kana girma ana ɗaukar ka, ka koma ka zama babba, ka zo kai ma yanzu har ka haihu. Sannan kalli haɓarka, kana da gemu, da babu gemu ya fito. Kalli mararka, kalli hamatarka, ba gashi ya fito. Fuskarka ba gashi ya fito, tun yana fitowa baki ya koma fari. Kalli idonka, kana kallo da daga nan ka kalli ko'ina, wani zai ce cikin farin wata ma zai zura zare allura, amma yanzu idon nan da gilas ɗin masu yi maneji. Ka tsaya abin da kake zuwa da ka kalle sai ka zo kusa da shi, da daga nesa sai ka hangi komi, yanzu sai ka je kusa da wurin. Waɗannan ya ce duk ba ashara ba ne. Jikinka da yadda kake ji ƙarfi, yanzu haka kake ji da kai shekaru, haka kake ji jikinka yadda yake? Ya ce waɗannan duk alamomi ne. Ga hurhura ta fito ma a ka, ta fito ma a jika, duk ka gansu, duk wannan ba su isa ba. Ya ce ba ku a ganewa ne, amma ba wanda muke ɗaukar ran shi sai an mai ishara cewa mun kusa zuwa. To amma ya ka gani, wani kawai malam yana ƙara girma, yana ƙara shekaru, yana ƙara haukacewa, yana ƙara shekaru, yana ƙara gyara zama, yana shimfiɗa cikin wannan gidan. To ba mai ishara ba ne? Bai gani ba? Sau da aka waɗannan su ne abin da ya ce yana muna ishara, kowa ana gaya masa. Sau da aka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya kamata an ya tafak awalam ya tafakkaru fi anfusihim, ba za su yi tunani ba. Ai fi anfusihim, ai wannan zarfun ne littafakkuri, wannan dama ce na ai tunani. Walaysa ma'mulan li fi'lin yatafakkaru, li fi'li yatafakkaru, ba aiki ba ne na maf'ulan, ba maf'ul ba ne na fi'ilin cewa yatafakkaru, li'annahum lam yu'maru an yatafakkaru, ba umarce su ba. In an yi ne kawai ana badawa ne, an ce masu ne lam yu'maru an yatafakkaru fi khalqi anfusihim bal fi khalqi samawati wal ardi wa ma fihima. Abinda aka umarce su su yi akan su kan wannan an riga an gaya masu, ya kamata su yi tunani, amma na sammai shine ake umartar su. Nan kai ko ba baka gane ba na kanka, tunda baka san halittar ba, baka san yadda zaka gani ba, to ƙyale kankan da baka san yadda aka yi ba, kalli sammai da ƙasa yadda ake canza su, yadda ake saukar da ruwan sama, da yadda abubuwa suke zuwa, ka tsaya ka kalla. Wannan shine abun nan ɗinsu. Ai ayunkiruna alba'th, yanzu mutane za su yi musun cewa za su mutu a tada su. Walam yatafakkaru ai fi anfusihim kaifa kanu adaman, ba su yi tunani a kansu ba yadda da can babu su, da fa mutum ya san babu shi can. Thumma wujidu atfalan, sannan aka samar da su suna yan ƙananan jirajirai. Jinjiri, ku duba jinjiri, mun sha ba da misalin nan, jinjiri shi yafi kowa rashin wayo, an haihu shi baya gane kowa. Thumma shababan, ana nan suka koma suka zama matasa samari. Thumma rijalan kuhulan, sannan suka zama mazaje manya-manya, sannan suka zama tsofaffi wanda suke dattijai. Wa shuyukhan, sannan suka koma tsofaffi wanda gaba ɗaya ma sun rukurkushe gaba ɗaya. Thumma yamutuna, sannan ana nan ana nan, ka ba tsoho lokaci, di yadda kai wata rana labarin da zaka ji shine ka ji dai ya mutu, ko labarin da zaka ji shine ka ji ya dawo yaro. Na'am, tsoho ya kai 70, ya kai 80, ya kai 90. Malam Bashir, wani labari zaka ji wata ran? To zaka ji cewa ya dawo yaro? To saboda haka da ka bar shi kai shiru, kana nan kana kallon mutum yana nan da babu, yana nan jariri, ya taso ya zama matashi kana gani. Kuma yanzu har nuna mana fa abin da ake a cikin bututu, a nuno ma hotuna, ga yanan yana ɗan jariri, yana rarrafe, ya tashi, ya fara tafiya, ya fara zuwa makaranta, ga jika yana rataye.
Ya tafi. Ran nan sai aka yayi graduating, ya fara aiki, ga jika da briefcase da kuɗi. Ran nan sai ka gan shi an dawo, ga sanda ya dogara, ya fara yo ƙasa. Daga nan sai cikin akwatin mutuwa, an sai makabarta, an gama gaba ɗaya, an gama, an zo an gama. Kuma wallahi duk wannan abun a wurin Allah ba a cikin bai kai kwana ɗaya ba ake yin shi a gama. Wanda ya shekara 84 da wani abu a duniya, to shine a lissafin Allah ya ci awa ɗaya. To kai yanzu da ni da kai, ya kamata mai sakakin da abin da za mu rayu a duniyan nan bai kai awa ɗaya ba, ya yi dalilin raba mu da rayuwa ta har abada. In fa aka koma lahira, an koma gida kenan, hayatun ce abadiyya sarmadiyya, ita ce rayuwa ta har abada, ba ta da iyaka, to infinity, ba ran da za a ce lahira ta ƙare. To wannan duniyan kuma duk yadda ta yi tsawo, ka yi shekara 80 da wani abu sannan ne ka ci awa ɗaya wurin Allah. Ku duba nan da ku muka karanta, aka ce Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam kafin a aiko shi sai da ya shekara 250. Da aka aiko shi ya yi shekara 950 yana wazi, yana ta kiran mutane. Bayan da aka halaka mutanen da ruwan dufana, ya ƙara yin shekara 250. Muka yi lissafi nan aka ce shekara 1450 kenan ya a duniya. Da ya zo mutuwa, mala'ikan mutuwa ya zo ya ce, ya Nuhu, kai ne mafi kana cikin masu daraja daga cikin annabawa, kana daga cikin wanda Allah ya karɓi addu'o'insu, yake karɓan addu'arsu, sannan kuma ka ga abubuwa daban-daban. Me za ka ce game da wannan gidan na duniya? Me za ka ce game da shi? Ya ce wannan daɗewai da ya yi a wannan gidan yau gani yake yi kamar ya shiga gida ne mai ƙofa biyu, ya shiga ta wannan ƙofan ya bulle ta can. Ku kalli fa shekara 1450, amma ya ce yau ganin duniyan yake kamar gida mai ƙofa biyu, ya fito ta nan ya bulle ta can. To mu fa masu 60 ko 70, in ma an kai kenan 60 aw 70, ya ce qalla man yujawizuha. Kaga kenan 60 ko 70 ba mutum bai ci awa ɗaya ba fa kenan a duniya. Dan sai ka shekara 84 da wasu 'yan watanni sannan ne ka ci awa ɗaya a lissafin Allah. To auna. Kuma in ma ka 60 ɗin, a nan muka karanta littafi kaifa tutilu umrakal intaji, kaddara ka yi 60, to da aka zo 60 ɗin shekara nawa kai kana bauta Allah? Aka malamin ya kwatanta mana ya ce farko dai a cire shekara 15 na kafin ka balaga. In aka cire 15, a cire shekara karanci 20 wanda kai kana bacci, in kana baccin awa 8. Aka ƙara cewa shekara 20 kuma shi kuma wajen neman abin da zaka ci, su kuma sun ƙare. In ka haɗa nan ya zama 55, saura biyar. Biyar ɗin nan a ciki a shekara 60 kakan cinye shekara 3 daga bayi wanka, fito daga bayi ka cinye 3, saura 2. To wannan biyun su ne nan fa ciki ne, wai nan za a fafata a game mutum zai samu kuma ya tsira lahira. To auna. To haka dole ne mutum ya taka tsantsan, ka gano aikace-aikace, ka gano abubuwa, ka tafi makaranta a karantar da kai abubuwan da a 'yan shekara 60 ɗin nan za ka gano me za ka riƙa yi wanda zai sa a lillin kama lada. Saboda in ka je lahira 'yan shekara biyun nan da suka rage ma, sai kuma a ga ayyuka da yawa a ciki, wasu su yi ta mamakin wai shekara ma nawa kai a duniya saboda aikinsu. Saboda haka shi yasa muke karanta littattafan nan, dan saboda malamai sun yi aiki wajen fitar da waɗannan abubuwan dan mu gane. Dan haka wannan shine abin da ake magana nan, dole ne mutane su san wannan abun nan ɗinsu. To da haka mutum ya tunani ya kalli wannan, gashi da ka koma alaysa thumma yamutuna alaysa alqadiru ala khalqihim wa tarbiyatihim thumma imatatihim qadirun ala ba'thihim wa hisabihim wa mujazatihim ala kasbihim fi hadhihi alhayati dunya. Yanzu wanda yake da wannan ikon, wanda da mutane na yara suka koma samari, suka koma mazaje, suka koma dattijai, suka koma tsofaffi, sannan su mutu, mai iko akan wannan wanda yake shi ya halitta su, shi ya tarbiyyantar da su, sannan suka mutu, ba zai yiwu a ce ma mutum ya yadda ba wannan ta dalilin wannan bai kamata mutum ya yadda ba cewa wanda zai wannan qadirun ala ba'thihi, yana da iko kuma sannan ya tada su a filin kiyama. Wanda ya wannan halittan ya wannan, bai kamata mutane su gane cewa mai iko ne akan tada mutane bayan sun mutu ba. Wa hisabihim, da yi masu hisabi, wa mujazatihim, sannan kuma ya saka masu ala kasbihim fi hadhihi alhayati dunya, akan abin da suka aikata wannan duniya.
Akan cewa tunda kun zo duniya kun yi aiki, yanzu kuma a biya su, ga sakamako nan. Wa qawluhu ta'ala: ma khalaqa Allahu samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma. Allah tabaraka wa ta'ala bai halicci sammai da ƙasa ba da abin da ke tsakanin su sai da gaskiya, wa ajalin musamman, sannan kuma akwai wani lokaci na musamman da aka ware na ƙarewarsu. Ay lam yakhluquhuma abathan, Allah bai halicci sama da ƙasa ba dan wasa, bal khalaqahuma liyuzkar wa yushkar. Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta sama da ƙasa ne saboda a ambace shi kuma a gode masa. Shi yasa duk wanda bai yawan ambaton Allah, wanda baya gode ma Allah tabaraka wa ta'ala, yayi asara. A nan aka gaya mana alwala kanta in ka zo yi, da muka karanta aka ce in ka zo alwala magana biyu ake ma, a ce ko dai za ka wanke gaɓoɓi ko kuma za ka yi alwala. Aka ce dole alwala kanta in ka yi sai ka yi ta da abu guda huɗu, yana zama zakiran, shakiran, ta mustaghfiran, ta'iban. Sai ka haɗa abu huɗu: zakiran, kana tuna Allah tabaraka wa ta'ala lokacin; shakiran, kana mai godiya; sannan mustaghfiran, kana neman gafara; ta'iban, kana mai neman kana tuba. Kuma abin da kai da gabobin nan kana auna waɗannan gabobin, kai kana da su cikakku, wani baya da su cikakku, kana da su, kana sarrafa su, kana kaza, an baka ruwa, an baka kaza, ka wanke su, ka jika su, kai masu kaza, kai masu kaza, duk ana baka, kana sarrafa su, ka tashi kai tafiya da kafafunka ba sai an kai ka ba. Yau a ce mutum ya rashin lafiya sai an kai shi bayi, daga ran nan zai gane ni'iman cewa lallai takawa babban ni'ima ce. Dukkan su kuma wanda aka cire sai ka ga wannan, sai ka gano ka ce eh, lallai ni'iman nan babban abun nan ne. A kai ka bayi, ka gama, ka dora ka bisa abin da za ka yi, ka yi. Wani ma ba zai yiwu ba sai dai a kawo wata roba a ce yi a ciki, ga mutane kana ganin su da ido ido suna ganin ka, ka zuba a ciki, kuma baka iya wankewa sai an wanke ba. Nan za a gane neman lafi abin nan babban abu ne kafin ni'ima. Addiddu yuzhiru husna, wannan addiddu yuzhiru husna haddiddu wa bididdiha tatabayyanu al-ashiya. Kishiya abu shike nuna mutum daraja abu. Daga kishiya abu ne kake gano wanda aka yi ma ashe babba ne. To Allah kada ka zarme mutum sai ya ga masifa sannan ya gano abin da aka yi masa. Ana zaman lafiya, ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda. To akai ka san Allah lokacin da kake cikin walwala, kana tuna Allah, kana ambaton Allah, saboda shi ya san ka lokacin tsanani. Kada ya zama sai lokacin tsanani yayi sannan mutum ya san Allah. Ya fito? Saboda haka an halitta su li yuzkar wa yushkar, ya halitta su ne dan ambace shi kuma a gode masa. Thumma idza tamma al-ajalul muhaddad lahuma, sannan idan lokaci ya cika wanda aka kayyade masu, afnahuma, Allah tabaraka wa ta'ala zai karar da su gaba ɗaya. Thumma ba'atha ibadahu, sannan bayan nan ya tada bayin sa, li yuhasibahum, dan ya masu hisabi. Hal dhakaru wa shakaru, sun yi ambaci Allah ko sun gode, shine sakamakon fa da za a sa. Shin lokacin da ake duniyan nan an ambaci Allah an gode, aw taraku wa nasu wa kafaru, ko sun ƙi sun manta sun yi kafirci. Thumma yujzihim bihasabi imanihim wa ta'atihim aw kufrihim wa isyanihim. Allah tabaraka wa ta'ala sai ya saka ma mutane kashi biyu ne sakamakon, ko dai a saka ma mutane bi hasabi imanihim wa ta'atihim, gwargwadon yadda suka yi imani suka yi ma Allah biyayya, to ga sakamako, ba kashi na ɗaya kenan ba, ko kuma kashi na biyu, aw kufrihim wa isyanihim, ko a saka masu gwargwadon yadda suka yi kafirci suka yi sabo, kuma ga sakamako. Wanda ya daidai ya yi da'a ga sakamako, wanda ya kafirci ya yi sabo shi ma ga sakamako, kowa an bashi nashi. Wa qawluhu ta'ala, ai Allah tabaraka wa ta'ala ce wa inna kathiran minan nas, sai dai da yawa daga cikin mutane, bi liqa'i rabbihim lakafirun, game da haɗuwa da ubangijinsu wallahi kafirai ne, ba su yadda ba. Ayukhbiru ta'ala annahu ma'a zuhuril adilla, Allah yana gaya mana banda duk da cewa an kawo hujjoji da dalilai a fili, wa quwwatil hujaji ala sihhati aqidatil ba'th wal jaza, da kuma ƙarfin dalilai wanda suke nuna ingancin aqidan za a mutu kuma za a tashi kuma za a shi sakamako. Fa inna kathiran minan nasi kafiruna bil ba'th wal jaza. Abun ban haushi, abun takaici, da yawa daga cikin mutane kafiruna bil ba'th, ba su yadda da za su mutu a tada su ba, wal jaza, ba su yadda da za su anshi sakamako ba, da sun yadda ko da sun yi aiki. Ya fito ko? Wa qawluhu ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara cewa fi qawlihi, akwai nahar ko? Na yi wannan nahar na ɗaya, ja'izun, wannan nahar na ɗaya ban karanta ba ko? Ja'izun an yakuna illa bil haqq, zai yiwu da aka ce wannan an halitta sammai da ƙasar nan, Allah ya ma khalaqa Allahu samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq, wannan din bil haqq ma'anahu Illa lil haqqi aw li iqamati al haqq, an yi ne dan gaskiya ko dan tsaye da gaskiya, aw bil hikmati, ko kace saboda wata hikima. Allah haka yayi su, yayi sama da ƙasar na akwai hikima. Wa ma fi tafsiri aula, abin da ke cikin tafsiri shi yafi da wannan. Wa kullu ma ay ma dhukira yashmiluhu wa yadullu alayhi, duk abin da aka ambato yana ya haɗo shi kuma yana nuni akai. Wal ajalul musamma, shi ko ajalul musamma al muradu bihi, wato abin da ake nufi anna kullal makhluqati, dukkan halittu gaba ɗaya, ay huddida laha ajalu fana'iha, an kayyaje mata lokacin da za su mutu su kare. Wa hadha at-taqriru lil fana'i mustalzimun lil hayati al-akhirah. Wannan ko maganan da aka ce kowa zai kare, kowa zai mutu, shike nuna banda wannan rayuwa kenan akwai wata, ba iyaka abin kenan ba. Bayan an gama wannan akwai wata, tun da dai an san ana mutuwa kuma ba a dawowa, to an san lalle wanda suka mutu nan akwai inda za su je su ci gaba da rayuwa, wata sabuwar rayuwa. Allah ka taimake mu. Wannan shine abun nan ɗinsu. Awalam yasiru fil ardi, mutane ba su tafi ne a cikin ƙasa ba, fa yanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, su je su ga sakamakon yanda waɗanda suka ƙare gabanin su suke, wanda suka wuce. Ai ayukadhibu ulaika almushrikuna bil ba'th, yanzu waɗannan mutanen suna ƙaryata ranar sakamako ne game da cewa za a tada su a ba su sakamako wal jaza. Walam yasiru fil ardi shimalan wa junuban, ba za su je su gudu su duba cikin ƙasa kudu da arewa, su je su duba su gani ba. Fa yanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim hilakan wa dimaran, su je su ga yadda al'amarin wanda suka wuce gabanin suke da aka halaka su, aka rusa garin gaba ɗaya, garin an halaka su an rusa. Akwai nahar. Fa yanzuru bi absarihim wa basairihim, su je su gani da idanunsu kuma da kwakwalwarsu. In an ce bil basari, absar ido, basair kuma da ƙwaƙwalwa su yi tunani. Walamma kadzabu, ai waɗannan mutanen yayin da suka ƙaryata, ai ahlakahumullah, Allah ya halaka su. Wama kana zaliman lahum, Allah bai zalunce su ba, bal humuz zalimuna li anfusihim bi shirki wal ma'asi, su ne suka zalunci kansu, domin duk abin da mutum zai yi na zalunci ba kaman shirka da sabon Allah. Dan mutum ya wannan shi ya cuci kanshi kuma shi ya zalunci kanshi. Dan haka duk sakamakon da aka bashi, an bashi sakamako ne daidai abin da yayi, aljaza'u min jinsil amal. Dan haka in sun je za ku gani ga sunan, ku duba ku gani, in kun tafi cikin wannan wurin za ku gansu a ciki, shimalan wa junuban. Fa yanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim hilakan wa dimaran wa kanu ashadda minhum quwwatan wa atharu al-arda, sun kasance sun fi su ƙarfi. In ƙarfi ne da ƙarfi na amfani, to da ya amfani Samudawa da Adawa, amma wurin Allah babu wani mai ƙarfi. Shi yasa mu kafin ma halakan ta zo ake so mu sallama. In an tashi mu ce la haula wala quwwata illa billah, kawai ba wayo ba ƙarfi, kawai sai ga Allah. Ka sallama, ka sallama, dan ka sani kafin ma wani abu ya zo babu wani halitta da take da ƙarfi ko dabara ga wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Na ka faɗa da Allah ba zai yi ba. Ai bil insha'i wat ta'mir, sun yi abubuwa, sun raya gari, sun yi komi, wa zira'a wal falaha, sun shuka, sun yi noma, wa amaruha, sannan suka ƙara raya ƙasa kuma imaratan aktharu mimma amaraha haula, rayawa fiye da yadda waɗannan suke yi. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzannin su suka zo musu da hujjoji, ga sunan wani bayan wani, an kawo masu dalilai, an kawo masu dalilai, bil bayyinat, bil hujjoji. Ay ja'atuhum rusuluhum, akwai nahar shine ai bil mu'jizati wal ahkami shar'iyya, sun zo masu da mu'jizoji da hukunce hukunce na shari'a, amma wannan bai masu amfanin komai ba. Walamma ahlakahum lam yakun zaliman lahum, yayin da Allah ya halaka su to bai zalunce su ba, saboda sun yi aiki ne aka yi masu daidai abin da suka yi. Lam yakun zaliman lahum bal kanu humuz zalimin li anfusihim, Allah bai cuce su ba, su ne suka cuci kawunan su. Alaysa fi hadha dalilan ala hikmatillahi wa ilmihi wa qudratihi? Wannan abin da aka yi na cewa mutane an aiko masu ga hujjoji ba su bi ba kuma suka yi ɓanna aka halaka su, wannan bai zama hujja ba mutum ya gano Allah yana yin abu ne akan hikima da kuma abin akan tsari, kuma Allah yana sane da komi kuma yana da iko akan komi? Amsa ita ce haka ne. Wa kaifa yankiru alaihi ba'thuhu li ibadihi yawm al-qiyamati li hisabihim wa mujazatihim? To inda mutum ya yadda kuma haka ne dalili, ya gano akwai hikima, Allah yana da ilmi kuma yana da iko, to ya za a yi wani mai hankali kuma ya ma Allah musu cewa wai in an mutu zai iya tada bayinsa, zai tada su ya masu hisabi, ya masu wani, ya ba su sakamako? Ai kaga wanda ke wannan musun sai dai wanda bai san Allah ba. Wa qawluhu ta'ala, sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara ce mana thumma kana aqibatal ladina asa'u su'a, Sannan sakamakon waɗanda suka munana, ay al'amal, falam yuslihuha, ba su gyara ayyuka ba. An nuna masu ga ayyuka masu kyau da za su yi, ga abin da za a yi a samu lada, suka ƙi, ba su gyara su ba. Haythu kadzabu bi rusulillahi wa shara'ihi, yayin da suka ƙaryata manzannin Allah da dokokin Allah, ba su damu ba. A gaya masu ga doka, an ce kada a yi, su keta, an ce a tsaya nan, su ce ba za su tsaya ba, an ce a gyara nan, su kuma su fasa. Duk abin da aka ce a yi sai da suka yi ba daidai ba, ba su damu ba, suka karya dokoki. To sakamakon su, sakamakon irin abin da suka aikata ko mafi tsanani. Wa qawluhu as-su'a da aka ce, ai wannan akwai nahar can ƙasa, akwai nahar nan ba na as-su'a, shi ta'anithul aswa, kamar a ce aswa jam'in mata ne, ɓangaren abun nan din mata ne. Al aswa kal husna ta'anithul ahsan, kamar husna ne an matan tashi aka mai da jimlan ta ɓangaren mace, sai a ce al ahsan. Wal aswa al aqba da aka ce ne shine abin da yafi muni min al af'ali wal aqwali wal mu'taqidatu, shine abin da ake nufi wanda ya shafi aikace aikace, wal aqwal da maganganu, wal mu'taqidat da sauran abubuwa na aqida da mutum ya kudurta, dukkan su su ba su yi nasu daidai ba, sun bata komi. Wa jaizun an yakuna al murad, kuma zai iya yiwa a ce bi su'a huna, a nan da aka ce a su'a, abin da za a biya su da wannan jan da malam ya a su'a, munin wuri ne jahannama kenan. Saboda haka abin da ake nufi za a sa su mafi munin wuri ita ce wutar jahannama. Kama annal murada bil husna, kaman can da aka ce al husna sai aka ce aljanna, to su ma asu'a akasin aljanna kenan, wuta mai muni. Allah ka sa ba ma cikin yan wuta dan tsarkin sunayenka ya Allah. Irin addu'an da Umar dan Khattab yayi, mu ma muna yin irin ta tunda an ce ayi. In muna daga cikin ma wanda ka rubuta su yan wuta ne, ya Allah, muna roƙonka, muna amfani da wannan daman da wannan lokaci mai albarka da kake amsan addu'a bayinka, kana ansa addu'an bayinka cikin azumi, lokacin azumi, ya Allah ka goge sunanmu daga can ka rubuta mu cikin yan aljanna dan tsarkin sunayenka. Wannan Umar dan Khattab ya ce ana yin wannan da cewa ya Allah, in muna cikin yan aljanna, ya Allah ka tabbatar da mu, kakka sa mu zame. In ba ma ciki, ka rubuta mu cikin yan wuta, ya Allah ka goge sunanmu daga yan wutan nan ka rubuta mu cikin yan aljanna, bi mannika wa karamika innaka waliyyu dhalika wal qadiru alai. Da haka waɗannan su ne za a ba su mummunan sakamako, aqiba mai muni, ay aqibatul ladina asa'u su'a, sakamakon waɗanda suka munana su ne a munana masu, su ma za su ga abu mara kyau, yadda suka yi mara kyau su ma za su gani. Ay al'aqiba su'a, mummunan sakamako, wa huwa khusranuhum wa hilakin, su ne gaba ɗaya rayuwarsu ba ta yi masu amfani ba, sun yi asarar rayuwa gaba ɗaya, sun zauna a duniya, sun tashi sun koma zaman banza, ba abin da ta yi masu amfani. Su da wanda ba su zo ba ma gara ma wanda bai zo ba. Wa hilakihim, da halakarsu. Wa qawluhu an kadzabu bi ayati llah, sun ƙaryata ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala, suka ƙaryata. Na kun ban gama can ba ko? Ai can da aka ce bil husna, ai fi qawli ta'ala lil ladina ahsanul husna, wanda suka kyautata suna da abin da yafi kyau za a ba su, shine ai aljanna. Wannan kenan. Saboda haka su waɗannan wa qawluhu an kadzabu bi ayatillah, sun ƙaryata ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala, ay min ajali annahum kadzabu bi ayatillah, ta dalilin sun ƙaryata ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala, to za su ga wannan mummunan sakamako. Wa kanu biha yastahzi'un, sun kasance suna izgili da ayoyin Allah. Duk lokacin da aka gaya masu sai su ɗauka wasa ne, su ce ma a ina. Wa asarru ala dhalika wa lam yatubu, suka doge akan wannan laifuka ba su tuba ba. Saboda wanda ya tuba daga zunubi kamar wanda bai yi ba ne. At-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu, wanda ya tuba in yayi zunubi kamar wanda bai yi ba ne. Aka ce yabna adam, koko ya abin nan ƴaƴan adam, kullukum khata'un wa khairul khata'ina tawwabun, dukkan ku kuna kurakurai, amma mafi alkhairin masu kuskure shine masu tuba. Aka ce ya ibadi innakum wannan tukhti'una bil laili wan nahar, kuna yin kurakurai dare da rana, wa ana aghfiru dhunuba jami'an, ni kuma ina gafarta zunubai gaba ɗaya, inji Allah, fastaghfiruni aghfir lakum, ku nemi gafara ta in gafarta muku. Saboda haka mu roƙi Allah tabaraka wa ta'ala, musamman cikin wannan kwanakin nan, mu nemi Allah tabaraka wa ta'ala, mu yi ta roƙon shi mana ya gafarta mana, ya gafarta mana kurakuran da muka yi. Mun dai ba kuran nan har adda aka ba da nan cewa ga ta nan mai muhimmanci mutum ya ta maimaita a cikin waɗannan kwanakin ya abun nan ɗinsa.
To da haka wannan shine an fita hakin ku, an ba ku abin da mutum zai riƙe ta maimaitawa yana roƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Ga kuma yau shine daren 25, mutum dare yayi ya tsayu, ya tsaya, ya sallah, yayi roƙo, ya ta roƙo, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa daren Lailatul Qadarin nan idan na samai me ya kamata in roƙa? Yace ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ki ta yin wannan, ki ta maimaita. To da haka yana da gayatu ahammiya mutum duk cikin addu'o'in da zai yi ya sa wannan. Wannan addu'an afuwa muhimmiya ce. Baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba tambaye shi, ya ce ka gaya man wata addu'a wadda baka ba kowa ba a matsayinsa shi na kusa kusa. Yace gaya man wata addu'a da zan riƙa yi ina roƙon Allah da ita wadda baka ba kowa ba. Yace ka riƙa cewa Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fid dunya wal akhirah. Yace fa innaka in a'taytahuma faqad aflahta. Yace ka riƙa roƙo Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya, ina roƙonka kai man afuwa, ka yafi man zunubaina, wal afiya, ka banni lafiya lau, ba fitina ba komi, fi dunya wal akhirah, duniya da lahira. Yace fa innaka in a'taytahuma, idan aka baka waɗannan abun guda biyu, al-afwa wal afiya fi dunya wal akhirah, aka baka su, faqad aflahta, ka rabauta kawai, ka riga ka tsira, ka kuɓuta daga kowane abu. Kaga shi zai ga to shi kadai a gaya mai, shi kadai, shi kadai ya samu. Annabi baya gaya mutum abu shi kadai. Mu ma gashi nan an gaya mana, kuma mu ma sun ɗauko, kuma mun gaya muku gashi nan mun kun ji. Mu da aka mutum ya ta roƙon Allah tabaraka wa ta'ala waɗannan, in ka samu wannan shikenan. Hidayatul ayat, abin da za mu koya na tarbiyya cikin waɗannan ayoyi masu albarka ga sunan. Na farko shine taqriru aqidatul ba'th wal jaza. Kun gani ko? Tabbatar da dai wannan aqidan ta cewa za fa a mutu, za a tashi, kuma za a shi sakamako. Saboda wanda ya yadda da haka cewa zai mutu a tada shi, kuma zai tsaya gaban Allah ba komi sai dai sakamakon aikin da ya to ko zai aiki yanzu, zai dage kafin wannan ranar, zai ga bari ya ƙoƙari yayi wani abu kafin wannan ranar, kafin ranar da za a ce a shi sakamakon nan, to zai yi wani abu. Ya fito ko? Bi dhikril adillati al-aqliyya al-muthbitatu laha, wanda suke da ambato hujjoji, dalilai wanda suke tabbatar da yin hakan, mutum ya kawo wannan. Na biyu, kufuru aktharin nas bil ba'si, an tabbatar mana kafircin mafi yawa daga mutane, ba su yadda za su mutu a tada su ba. Dan zaluncin da mutane suke da cuta, mutum ya kashe mutane, ya sa bindiga ya harbe mutumin da bai san iyakan mutane ya kashe ba, ba su ci ba, ba su sha ba, a kashe tsofaffi, a kashe yara, a kashe mutane, ba har dabbobi. Wanda zai wannan da ya san za a tsare shi ranar lahira, duk wanda mutum ya kashe za a fatattara su komin yawansu, ko mutum dubu nawa ne, su biyo mutum yama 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 yama, a damƙa masu shi, su kama shi, su ja shi a tafi wurin Allah, su ce ya Allah salhu lima qatalana, saboda me ya kashe mu? A tambaye shi saboda me ya kashe mu. In jini ne, jini na zuba komi, in fatattaka mutum aka yi gaɓoɓin nan a yayya galgale, haka za a damƙa masu wanda ya masu wannan, su taho da shi gaban Allah, su ce gashi mun kamo shi, an kama mana, an ba. Duk inda mutum ya shiga, wallahi duk inda mutum ya shiga filin kiyama, sai an nemo shi, an damƙa ma wanda ya kashe, ya ja shi ya tafi da shi gaban Allah, ya ce gashi na zo da shi yanzu a mana shari'a, a tambaye shi me ne mashi ya kashe ni. Kana ganin akwai ansa nan wurin da mutum zai ba da gaban Allah, ya ce ga abin da ya sa ya kashe mutum ba gayar ba dalili? To saboda haka kowa sai ya tanajin ansar da zai bayar in an tsare shi an mai wannan. Inna Allah la yumli lizalim, Allah yana yi ma azzalumi jinkiri, hatta idza akhadahu lam yuflithu, amma ranan da ya shiga hannu kuma ba zai sulle ma Allah ba. Zalunci mummunan abu ne, mummunan masifa ce zalunci. So da aka gara ma a ce kai aka zalunta, da a ce kai kai, gara a ce kai aka yi mawa. To da aka za a tada mutane wanda suka yarda da wannan ba za su yi haka ba. Bil ba'thi ma kathratil adillati wa quwwatiha, duk da cewa an kawo hujjoji da yawa akan dalilin cewa da ke nuna lallai za a mutun nan, wa quwwatiha, da ƙarfin hujjojin, amma da yawa daga cikin mutane ba su yadda ba. Akwai lamba ta biyar, al'illatu, me yasa wai mutane ba su yaddan ba? La yufakkiruna, ba sa tunani ne, ba sa tunani, annahum la yufakkiruna, ba sa tunani, ay la ya'lamuna khawatirahum fi an-nazari wat ta'ammuli, ba sa tsayawa su yi amfani, ya'maluna khawatirahum, ba sa amfani da tunaninsu na ƙwaƙwalwa su yi amfani da shi fi nazari, wajen kallo da lura, ai da za su lura da wannan. Hadha Ai huwa sirru adami imanihim, kuma wannan shine dalilin da yasa ba su imani ba. In kun gane ko? Da mutane na sa kwakwalwarsu su amfani da hankalinsu su yi tunani, ai su kansu da yara ne, da ba kowa ba ne su, da kaza ne, ana mutuwa ana tashi. Da sun yi amfani da wannan, ba yadda za a yi ba su yadda da cewa za su mutu a tada su ba. To amma rashin amfani da ƙwaƙwalwa, rashin amfani da tunani, wannan shine sirrin da yasa ba su yi imani ba. Da sun amfani da su, idh law nasabal mufakkiruna ay ila ghairihim, ai domin in aka ɗauka, domin saboda ba su imani ba, idh law nusibal mufakkiruna ila ghairihim lama kanat nisba wahidan ila miliyon. Domin idan aka ɗauki yanzu mafi yawan mutane ba sa tunanin, domin da za a ɗauki mutanen da ke tunani a kwatanta su da wanda ba su yi, to sai dai a cikin miliyan a samu ɗaya. To akwai wata nisba, in aka ce mutane miliyan sai ɗaya aka samu, ba kusan babu ba ne ma. To mafi yawa wanda suke tunani na gaske game da lahira, to in an kwatanta sai dai a ce a samu ɗaya daga cikin miliyan fi miliyon. Wani yana magana yake cewa gashi nan kanatin nisba wahida ila miliyon. In ka ɗauki mutanen da ke tunanin ka ɗauka, za ka gani sai dai a sa nisba a ce 1% cikin miliyan su ne suke yin wannan. Shi yasa wani yake cewa walam arakar rijali tafawutan ladayil fikri hatta udtu alf bi wahidi. Yace shi bai ga wani abun nan ba, ya ce bai gano an riga an tsere ma mutane iya tserewa ba wajen tunani, hatta uttu alfan bi wa alfun bi wahidin, har sai da aka kai ga sai na ƙirga dubu in samu ɗaya. Daga nan na gane mutane sun shiga uku. A ce ba sa tunani, ba sa abin da ya ce ban gane haɗarin ya kai haɗari, maza su an tsere masu ba, sun lalace wajen tunani, ba sa tunani, sai da ya kai ga ina ƙirga mutum 1000 da ɗaya, sai a ce ɗaya ne aka samu, duk dubu sai a samu ɗaya ne mai tunani, sauran duk sun zama shanu. Da aka an samu masifa. Wannan shine abun nan ɗinsu. Ina ne? Saboda haka wannan shine nahar na mashru'iyatu sirri fil as-sayr fil ardi. Sannan shari'a ta yadda mutum ya yawo a cikin ƙasa lil itibari, dan mutum ya lura da wasu abubuwa, ma ishtirati adami husuli ithmin, ya kasance kuma in ka tafi can ba za shaƙatawa ne mutum ya yi sabo ba, fi zalika bi tabarruki wajibin, bi tarki wajibin, ta yadda mutum zai bar wani wajibi. Kada mutum ya tafi yawon zagayawa ya je can kuma ya riƙa yin haram, aw bi fi'li muharramin, ko aikata haram. Amma in ba haka ba, inda dama zagaya ka je ka ga wasu wurare, ka ga yadda Allah ya aiki, ka ga yadda aka halaka wasu mutane wanda suke abun nan ba. Ai wanda yake ga abubuwa nan na ayoyi, in mutum ya tsaya ya kalla, wanda ya tafi duniya ya shiga jirgin sama ko ya shiga jirgin ruwa ko ya ga abu, zai ga ayoyi tangaram a idanun shi, sai dai in bai da tunani daga nan zai ƙara bacewa. Saboda haka in ya tafi, ka kalli jirgin sama, ka kalli in ka shiga ciki, ka kalli yadda ka gani, ka kalli yadda zaka ga sama, ka kalli yadda zaka gani. Wanda ya shiga cikin jirgin ruwa ma, sun ma ce ma na jirgin ruwa ya ma fi jin tsoro. Wanda ke cikin jirgin ruwa ya fi wanda ke jirgin sama jin tsoro akan yanda yake. Dan wanda ke jirgin ruwa ya fara tangal tangal ɗin nan, ya fara abun nan, kuma shin ya ga dama saboda ya saba ya zaman shi, ya zaman shi kawai na gani duk tangal tangal din da zai ya gama. Amma ka shiga jirgin ruwa, wataƙila in baka taba shiga ba, sanda zaka yi fitsari baka sani ba. Balle a je wani wuri tangan tangan, ka ji ya ta tangala, ya ta tangala, su ihu a ce "Captain", ya ce "Yes", kawai ba ruwan shi, shi ya tauke na.
Na shiga daga Najeriya na je Kamaru.
Ehe.
Ne tafiya kamar kilomita 400. Duk addu'a da na sai da na manta.
Sai da ta kare. Ka ji ko?
Jirgi na je China awa 24 ban damu.
Baka damu ba sosai. Ehe, ni na san kam lallai jirgin ruwa sai ya fi ban tsoro akan na sama. Dan shi ruwa ko tsayawa kai gefen shi ma sai ka ji tsoro, in bai sa ba ma kai ka fada. Yasa sai su ce bayan kana kallon, wayan kana kusa da shi ma ka daina kallon shi. To ka gani? To ka gani? Yau muna magana kusa da abun kenan. Gashi nan, gashi nan, ga Alhaji Haruna ya ce ya shiga daga nan zuwa Kamaru, ya ce duk addu'a da ya iya sai da ta kare. Alhaji Ahmad ma ya ce haka ne. Wallahi sai ka ga duk azkar din da zaka tuno ka shiga jirgin ruwa fara tagab ya ka kuma ma fa yana tafiyan, wai kana ganin a ce ma normal kenan wannan haukan da zai ta yi bisa, a ce ma normal kenan. To ka ce to inda ba normal ba ne ya za a yi? Kaji dai gashi nan ku ji a aikace wanda suka gwada, ni ban taba shiga ba.
Mutum ya fita.
Na.
In ya bar sashe inda ake ɗan kallo haka.
Eh.
Warin wurin kawai zai sa ya fara.
To kaji ko? To kaji.
Warin teku kawai.
Teku, to kaji kuma in ya bar wurin in ba sa ba warin teku ma ya sa ka fara kai. Ga dai ga shugaban jirage ga shi ga shi da ga.
Ai shi baya magana, Allah ba zai magana ba, zai yadda babu komai ba. To gaskiya waɗannan ayoyi ne, mutum ya shiga wurin nan ya kamata ya fi kowa lura da ayoyi, ya fi bin Allah, ya fi kowa bin Allah, ya kalli ayoyin nan, ya kalli abin nan. Kuma sannan shi kanshi dan adam ya ƙara gode ma Allah da Allah ya bashi fikirar da zai shiga cikin jirgin nan ya riƙe shi, shi ke da akalan da zai riƙe jirgin nan, ai ta kaɗa shi, ta kaɗa shi, ya tafi, a ce a tafi, a sauka, a sauka, a sauke lafiya, a dawo lafiya. Ya ga yadda Allah ya bashi wannan abun da ya cancanci mutum ya gode ma Allah tabaraka wa ta'ala. Ba ƙarfin jiki ba ne, ba ƙarfin wane ne ba ne, ba ƙarfin wane, dukkan waɗannan an yi mana haka ne don a ba mu aya. In an bi ta sama aya, in an bi ta ƙasa aya, in an bi ta kaza. To kuma inda za ka ƙara gane jirgin ruwan, ka ƙara jin tsoro, ka kalli fa idan aka ɗauki allura ko aka ɗauki reza, kana jefa ta a ruwan nan za ta nutse. Amma shi jirgin ruwan nan ya yo lodin kaya da ba wasu kwantenoni ne ma, amma ya ɗauko su, kuma Allah ya sa ya ta tafiya kan ruwan nan, ya je ya sauke su gefe, ya kwaso wasu ya maida, ya kwashi wasu ya maida, a kan ruwa yana tafiya. Ka ɗau allura ka saka ka gani, ka ɗau reza ka saka. Wannan inna fi zalika la ibra. Sau da mutum ya kalli wannan kyauta da Allah ya mai, gode ma nema Allah tabaraka wa ta'ala, sai mutum ya bi Allah, ya gode ma Allah. Abu na huɗu, jaza'ullahi ay lil al'adil fi anna aqibatal isa'ati asu'a. Sakamakon Allah na adalci, cewa sakamakon wanda suka munana to za su ga sakamako daidai da abin da suka yi. Muna sakamakon munanawa munanawa. Ay aqibatu shirki wal ma'asi, sakamakon shirka da sabo, wa huma su'u wal isa'a. Shi ko in ka ji an ce su'u da isa'an nan, ba kaman shirka ba kaman sabo. To wanda ya yi su to zai ga abin da baya so. Aqibatuhuma asu'a, saboda haka sakamakon su shine a ba da abin da yafi muni, shine wuta. Ay ashaddul uqubati. Dan nan lokacin da mutum yake gani yana sabo, yana ganin ya ji daɗi ne ko ya saba waye. To amma lokacin da ya je ya ga wuta, sai ya gane duk daɗin da ya ji na saɓon nan, yanzu wannan ya fi nashi, dan ya manta da shi. Ya fito ko? Ba yadda za a yi mutum ya shiga wuta ya riƙa ganin wani abu da ya daidai na ya manta. Wa an kaha, shi yafi muni fi duniya wa fil akhirah, shi yafi muni a duniya da lahira. Domin wani tun daga lahira, tun daga nan duniyan ma, in yayi ba daidai ba zai fara cin sakamakon ba daidai din ba kafin ya mutu. Na biyar, kufrul istihza bi shar'i wa ahkamihi wal qur'ani wa ayatihi. Kafirci ne mai muni wannan. Ku ja mana layi nan ma saboda mu samu littafi ma mu karanta nan gaba. Al istihza'u fi dini, wannan kufurun ne da ayoyin Allah. Yanzu mun samu littafi guda ko cikin wannan bana dama mun samu wani littafi na sai yanzu ko? To a rubuta shi a gefe saboda mu san muna da shi. Insha Allah za mu zo mu karanta al-istihza'u fi din, izgili da addini kafirci ne, da kuma yanda mutane ke izgilin suna ganin abun kaman wasa. Na haka kafirci ne yin izgili da abubuwa na shari'a da hukunce-hukuncen da Qur'ani ya zo da ayoyinsu. Za mu karanta littafi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya mana tsawon rai. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Naktafi bi hadha ko? Na'am. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Bayan ɗazu da ne maganan cewa Dr. wannan Sheikh Ishaq Yunus ba shi da lafiya, to an ƙara gaya man kuma limamin sun tamballa shi ma ba shi da lafiya, yana asibiti shi ma can abun nan ba yana nan ina kusa da yana garkuwa aka mai da shi Barau Dikko ko? Na'am. To muna fata dukkan su Allah ya ba su lafiya, Allah ya sa zama kafara ne ga da tsarkin sunayensa. Wannan kuma da ta rasu muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kanta. Yan uwanmu duka wanda suka rasu da iyayenmu da abokanmu wanda suka riga mu, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Duk abubuwa na alkhairi da ake shirya saboda musulunci da musulmai, muna fata Allah ya tabbatar da su. Wanda ake shirya saboda rusa musulunci da musulmai, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya hana su. Allah ya shefi mu sanin daidai. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya biya mu kowa buƙatar shi ta alkhairi da yake da ita. Wanda yake da wata damuwa ta kunci ko matsatsi ko rashin lafiya ko wani damuwa, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya mu kowa maganin abin da yake damun shi dan tsarkin sunayensa. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin, ya rahim ad-du'afa'i wal fuqara'i wal ghuraba'i wal masakin, anzil rahmataka alaina ala walidina وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونقي ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا، وتوفنا وأنت راض عنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا وبارك.